Wanda ya ce, "Assalamu alaikum malam, dan Allah game da yi ma jariri aski. To malam, wani yaron yana zuwa da yalwar gashi, sai a riƙa yi masa aski." Ya to ko dan ya zo da yalwar gashi sai me? Aske shi za a yi malam, ka tanɗe shi kwalkwabo, samu ƙwararren wanzami ya masa ƙwaryar molo karama kalla, shine sunna. Shi namiji gashi ai ba wani matsala ne a gurinsa ba, zai ƙara ma fitowa. Shi ko ma ba a so ya dinga tara gashi ba, duk da ba laifi ba ne tara gashi in zaka kula da shi, amma dai ba a son namiji ya dinga tila shi haka. Malam, Allah ya ƙara lafiya, yaya mace za ta kasance yayin takaba bayan rasuwar mijinta? Kuma hukuncin macen da take takaba take amfani da social network tana hira da ƙawaye, 'yan uwa da abokai a WhatsApp, Facebook da sauransu? To yanzu wacce mijinta ya mutu, dan Allah, in dai har ta damu da mijin nan, ina maganan wani social media? Ke da kike takaba, abokin zamanki, abokin sirrinki, abokin rayuwarki, masoyinki ya mutu, amma ki kasa jimamin wata 4 da kwana 10. Kasa yanzu mata fa rage takaba ma suke. Yanzu wannan wata ta kira ni, akara makalla, mijina ya mutu na ya kwana 40. Nace to ai saura kwana 90, ba wani abu da za a yi. Nace babu, wata 4 da kwana 10. Eh, wai yayi yawa, kwana 120 ne ko da 30, kwana 130 yayi yawa. Ba za a iya maka takaba, a yi haƙuri, a yi ta tasbihi, a yi ta tahmidi, a ta kabbara, a ta jimamin ka. Oh Allah sarki, Allahu akbar, inna lillahi, Allah sarki. A ce kai, an ka gama ce irin wannan, kai kaka aure ta kai ma. Matar da mijinta zai mutu ta kasa masa jimamin wata 4 da kwana 10, wala kaka aure ta. Da wanda ba mata arziki ba ce. Ai wata ma fa sai an yi ta haɗa ta da magiya kafin ta yi aure. Tana jimamin ka wata 4 da kwana 10 ma ya wuce, tana shauƙin mijinta da ya mutu. A kowace Mu'awiya ya tura mata ya ce yana son zai aure ta, ba ta ce ba zan yi aure ba. Ce saboda me? Ta ce saboda har yanzu tunanin mijina nake, kuma kan aure ka in zo kuma kaga ina tunanin mijina, to bai fita daga raina ba har yanzu. Malam, wannan ka same ta sai ka aure ta, saboda tana da riƙe miji. Amma matar da dama watakila ma da ita aka kashe ka, ko ta yi farin ciki da mutuwarka, ko ka mutu wata 4 da kwana 10 ma ya gagare ta ta jira, tana ta sauri. Malam, ina da aiki, ina da jarabawa, kuma muna da kaza, kuma ga mijina ya mutu, yanzu ya za in ce wata 4 da kwana 10 ba wani sauƙi? Na ce babu. To zan iya fita? Ki fita ki je ina? Fita sai ta larura. Kaga yanzu to ka mutu ana social media, ana ta hira, ana cashe, wataƙila ma wani ya ce yana son ta, ta amsa masa. In fa an cire Allah mun shiga uku. Kawai aure zai koma kamar wani business ne, kamar wata haɗuwa ce ta kasuwanci wa sai wanda ya ci riba a ƙarshe. Da haka ki yi haƙuri hajiya, ki fuskanci Allah, ki fuskanci lahira, ki fuskanci mijinki. In ba wani application ne na Ƙur'ani ko na wa'azi da zai ƙara miki tsoron Allah, ya ƙara miki makiwa mijinki addu'a. Wata mata a Gombe a wannan azumin sai da ne mata addu'a babu iyaka a wajen tafsiri. Mijinta ya rasu, tana da gida, ta ce ta yi wakafin gidan ta bar shi fi sabilillah, Allah ya sa wa mijin nata a gidan aljanna. Gida fa sukutun. Ta zo ta samu kwamitinmu na da'awa, ta ce gidan komai akwai. Ta ce mijina ne ya rasu, wannan gidan nawa ne, ni nawa ne, mallaki na ne. Kafin ma a kai ga wani maganar gado, ta ce wannan gidan na ba da shi fi sabilillahi, a zo a saka sababbin musulunta su dinga zama a ciki, nawa mijina, mijinta fa, nawa mijina sadaka jariya. To akwai mata waɗanda sun san kima aure da kuma zafin rabuwa da miji, amma su da mijin bai dame su ba. Ana auren ma dama wata ma shashancin da take ta yi, Allah Allah take ma mijin ya kamar ya takura ta ne. Wannan ya ce ya halatta mutum ya auri kanwar matar babansa? Ƙwarai, kanwar matar babansa fa, to me haɗa shi da ita? Ba kanwar babanka ba, ba kanwar babanka ba. Babanka ne ya auro mace tana da kanwa, sai ka to ko yarta ma ka aura sai me? Tunda ba babanka ba ne ya haife ta. Bazawara ce da yarta suke zawarci, Sai kai babanka ya ga uwar, kai ka ga 'yar, ko shi ya ga 'yar, kai ka ga uwar. Malamai suka ce ba matsala. Sai ce, kai yaya, me ake ciki? Ya ce, baba, wacce za ka ɗauka? Ya ce abin da za a yi yanzu, kai ka ɗauki uwar, ni ɗauki 'yar. Ka ce, a haba baba, haba baba, baba kai za ka ɗauki uwar, ni ɗauki 'yar. Ya ce baka gane ba, idan ka ɗauki uwar, duk sanda na zo gidanka sai na faɗi na yi gaisuwa. Gani? Kaga ya maka logic. Ce kuma haka ne fa. Yawa, ni kuma na ɗauki yar, kai ma duk sanda ka zo gidana sai ka faɗi ka yi gaisuwa, dan matata babarka ce, ko kai kuma matarka sirikata ce, kuma baban matata. Haka dole in na zo kai ka faɗi ka gaishe ni, ni in faɗi gaishe da matarka. Ba matsala ko? A shari'ar musulunci ba haramun ba ne yin wannan auren, in za ka iya kai. Malam, wanda ya rantsuwa sai ka fara ta kama shi, zai iya duba wasu gidaje na maƙotansa wanda ba su kai 10 ba, ya ba su abincin da za su dafa, ya kuma ba wa wasu har su kai 10? Dama abin da aka ce, ka ciyar da miskini 10, ko ka ɗinka musu tufafi su 10, ko ka ‘yanta baiwa, in babu kai azumin kwana 3. Haka ya ce, kwana 3 ya shiru, bai ce a haɗa ba, bai ce a rabu ba. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, wa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, thalathati ayyam kawai. So kaga ashe in ka samu bakwai a unguwarku ka ba bakwai, sai ka tafi wani gurin ka ba uku. In ka samu biyar a unguwarku sai ka je wani gurin ka ba biyar. Ba sharaɗi ne sai 10 sun zama a guri ɗaya ba. Malam, na yi karatu na gama kuma ina kasuwanci. Lokacin da na fara tunanin aure sai azumin Ramadana ya zo. Na yi addu'a matuƙa kan Allah ya zaɓa min mace ta gari. Bayan sallah sai na haɗu da wata yarinya mahaddaciya. Allahu akbar. Mutanen unguwa ma sun yaba da halinta. To shine muhimmi, ba hadda ba, halin yawa na rashin kula maza da kamun kai. To wannan shine shaida da ake so. Na yi istikhara kafin na je wajenta, kuma da na je sai na ji kamar surutu ya yi mata yawa. Tilawa ce aka rama karama. Ko matsala ku kenan. In mace ba ta da magana ku ce ba ta da magana, in ta yi magana da yawa ku ce sai surutu da yawa. Akar makalla, tun da an mata shaida biyu, kuma ka ce ta haddace Qur'ani, sannan ka ce mutanen unguwa sun mata shaida da kamun kai da rashin kula maza, surutun ai abokiyar zama ce, sai a juya shi ya koma tilawa. Matsalar da ya kakka bari tilawar ta zube. Don tausaya wa 'yan mata da nake wanda suke haddace Qur'ani, suke ta zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, da sun yi aure sai ka ji ɗif tilawar ta ruguje. Za a zo a yi taro a ce 'yan mata 40 sun haddace Ƙur'ani, sun yi tilawa, amma da sun yi aure shi kenan bayan wata guda, wata uku, wa shekara ɗaya, da an zagaya mafi yawan sai kaga tilawar ta zube. To ka samu mace mai tilawa, ai kawai shi kenan, kai baka da tilawa sai ku yi gasar tilawa. In ana yawan tilawan, abin da ya sa kuma ka tana da surutu da yawa, saboda ba ta samu abokin surutun ba, ya taru da yawa ne. Tunda ba ta kula kowa, ta same ka yanzu. Kuma yawan in ka ga mace tana maka yawan surutu, san ka take yi. So da tana ta san, kuma a yawan surutun zaka tsinci ma menene inda ta dosa da inda ta sa gaba. Zaka kar makalla, wannan ba abin suka ba ne. Ban taba ganin malamin da ya ce ka auri mace dan tana da surutu ba, amma an ce ka a aure ta in ba ta da addini ko ba ta da tarbiyya. Da ka ce hadda kaɗai sai ce ka yi bincike. Da ko wacce take da haddar izu 60, amma an taimako wata tsiyar sai ta shafa izu 60 ɗin guda ɗaya. Allah. Haka kasancewar mace tana da ilimi ba shine kaɗai kwalitin aurenta ba. Ku kula da bambanci tsakanin mai addini da mai ilimi. Mai addini ita ce wacce ta sallama wa Allah, ko bata san komai ba, duk abin da za ta sai ta ce me na Allah.
Da an ce ga na Allah, sai ta ce to na yadda da na Allah. To ita ce mai addini. Ita ko ka same ta ga karatun ku ta musu, ka kawo na Allah ma ta ce to ai tsoron Allah a zuciya yake. To shi yasa, amma in mace ta haɗa ilimi da tarbiyya, to ka samu mata aure, saboda 'ya'yanka sun more. Za ka ga ai mafi yawa manyan malamai za ka ji sun ce ya fara karatu a hannun mahaifiyarsa. Su Imamu Shafi'i ɗin nan, su Imamu Bukhari ɗin nan da muke ta cin moriyar karatunsu a duniya, su Imamu Malik, duk daga iyayensu mata suka fara karatu. Dan Fodiyo, in ka duba tarihinsu da shi da Abdullahi na Gwandu, baba su ce da kakarsu ta fara dasa musu Alkur'ani, a nan suka fara karatu. So samun mace mai ilimi a cikin gidanka, ko na addini ko na zamani, wallahi yana taimaka 'ya'yanka kaga sun yi ilimi sosai. To wannan ba matsala ba ne a karama kalla. Allah dai ya tabbatar da alheri. Kuma da wani abu da ba a sani ba ɓoye, saboda in ka fiye kai ma matsawa, kai ma aka fiye matsa maka, sai a ga kai ma fa baka cika wasu sharuɗin ba. Yawa wani sai kaga kamar wata sahabiya yake nema ko wata wacce ba ta da wani aibi. Ka samu hadda a karama kalla, ka samu shaida kamewa, ka samu shaida ba ta kula kowa, kuma ka zo sai an je 100%. Kai ma yanzu a zo a saka ka sikelin mafarko ma baka da haddar. Kai wa maka shaida kana da kamewar? To so a daina matsawa sai an kure lamba. Babu wani mutum da zaka same shi 100%, amma akwai mahimman abubuwan da ba a sakaci da su, da addini da tarbiyya da kamewa. Kada ka kuskura ka auri macen da ba ta da waɗannan, in ba haka ba za ta yi ma illa. Kun ga dai kwanan nan wani abu ya faru, suka rubuto mana abin takaici. Mutum yana da matarsa, ashe tana bin maza a social media, ta kukkulla abota da maza a social media. Aka sanar da mijin, yasa aka yi masa bincike, aka gano lambobin mutanen da take alaka da su. Ya zo suka zauna, aka tantance ta yadda ta yi kuskure da iyayenta da shi aka zauna, ta yadda ta yi kuskure, aka takawa abin birki, ta ce ta daina. Bayan wata 3 sai wani yake ba shawara, yake cewa abin da za ka yi don ka tabbatar mata ta daina abin nan, ka yi ƙoƙari kai mata sallama, ka sai wani layi daban kai mata sallama a social media. Aiko yana mata sallama sai ta amsa, sai aka fara soyayya. Bata san da mijinta ba, ta dinga sukan mijin. Mijin nan na mutumin banza ne, wallahi ni da za ka aure ni ba da na kashe auren. Ko bata san mijinta ba ne. Kuma ko mijin musifar da take masa da ta gan shi, ko mace ta gani alamar mace, ta dinga masa bala'i, tana bala'in kishin ta ga wani, ko mace ta zo gidan ta dinga bala'in kishi, amma ita kuma gashi can gurin tana tsayar da kishi. Shi sa wasu kaga zafin kishin nan nasu ya yawa, ba sa son wani ya zo kusa da mijinsu. To su kuma ai kishi shine ke ki hana wani ya zo kusa da ke, shine kishi. Suka ci gaba da tattaunawa, ta ce tana son hotonsa, ya nemi hoton wani ya tura mata, ita ma ta tura man nasa. Ta dinga yin hotuna masu kyau, ta dinga caɓa kwalliya tana tura masa. Ya ce to yanzu ni na yadda ɗin in kika kashe aurenki zan aure ki, amma ina son ki ba hankali, ni na miki alkawari duk abin da mijin nan naki kike so kansa akai, ni ba za ki same ni da waɗannan ba. Ta kai ta chatin, ta godiya, ta samu miji. Saboda haka sai ta zo ta ce ba ta lokaci, sai ta zo ta fara jujjuya mijin baya, ni ban yadda ba, ni ka sake ni kawai, ni kaza kaza, ni kaza kaza. Sai ce yanzu ke ina da mace, ke kaɗai ce matata, in sake ki? In ma zan sake ki sai na yi aure. Sai ta gaya wa wancan, bata san mijin ba ne, ta gaya masa mijina ya ce ba zai sake ni ba sai ya aure. Ce kawai ki ba shi dama ya aura. Ta ce ta yadda, ta yadda ya aure. Ya santa da bala'in kishi, amma ta ce ta yadda. Ita ta ba shi lokaci, ya je samo zan kaɗai ɗiya. Aka zo aka fara magana, kullum tana sanar da shi, bata san mijin nata take sanarwa ta can ba, tana sanar da shi cewa an kai kaza, yana tura mata kuma kuɗi, tana karɓar kuɗi, tana hotuna, tana yin abubuwa, tana tura masa.
Abu ya ta tafiya har aka kai ga ya ɗaura aure. Sai ya yi mamaki, matar da take da bala'in kishi kuma za a aure tana ta murna, saboda wani ya ruɗe ta cewa da kuɗi, bata san mijinta ba ne. Aka yi aure wata ɗaya, wata biyu, wata uku, bata ga ya sake ta ba. Ta zo ta matsa, ta yi yaji, ta tafi gidansu. Ya tura aka ta ba da uta, ce ta sam sai an rabu da ita. Ai bi a hankali, wata ran sai ka ba hankali. Sai ta matsa, sai ce to in tana so ya sake ta sai an zo da wakilinta da wakilinsa da ƴan uwanta da ƴan uwansa, don kada a ce ya sake ta ne saboda ya yi aure. Ta faɗa a gabansu cewa so take a sake ta. Aka zo ga danginsa ga danginta, ta ce ita so take a sake ta, ita ba za ta yi wannan auren ba. Ice to ki gaya musu saboda na yi aure ne. Ta ce sam, ai ni ma na yi farin ciki wajen auren, har taimaka maka ma na yi wajen siyo kayayyakin amaryar ma da ni aka siyo, so ba magana aure ba ne, don su ji su gama kaf. Sai ce to yau zan tabbatar miki da wani abu, in tabbatar wa da danginki da 'yan uwanki wani abu. Abin da yasa duk kike ta kewaye kewayen in sake ki ɗin nan, akwai wanda kuka haɗu da shi ya miki alkawari zai aure ki. Ni sharu za ka yi ce a'a ki bari mana ƙarasa. Kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun yi magana kaza, kun ce kaza, har kun yi kaza, har ya tura. Sai kawai ta duko da kai ta fashe da kuka. Ya ce wa iyayenta to shikenan, dama so nake ku sani ga takardarta, Allah ya yi hanya. Ta yi ta magiya, ta yi ta ihu, ta yi ta birgima. Ca ki tafi kawai, tunda Allah ya sa biki tuba ba, ki tafi kawai ki je ki duniya ki. Duniya ta ishe ki bagaruwar jima. Wannan ya ce fatan an yi sallah lafiya malam, a sa mahaifiyata a cikin addu'a, Allah ya mata rasuwa cikin azumi. Ya Allah muna roƙonsa bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya ji kan wannan mahaifiya taka, Allah ya mata rahama. Iyayenmu duk da suka rasu Allah ya ji kansu ya musu rahama, masu rai kuma Allah ya samu da su mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.